A labaran namu za ku ga yadda mambobin ƙungiyar IOS suka ce ba gudu ba ja da baya kan ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS. Ita kuwa ƙasar Pakistan ta hana malaman musulunci wa'azi saboda sukar juna. A ƙasar Indiya kuwa zabtarewar ƙasa ta kashe mutum biyu. Shi kuwa wani ɗan majalisa baƙar fata ƙasar Jamus ya ce zai yi murabas saboda wariyar launin fata. A inda ƙasar Rasha ta katsewa mutum 100,000 lantarki a Ukraine. Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Afirka da na sassan duniya inda ke zuwar muku daga nan tashar Tagasau TV mai yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube da kuma kanin labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Ƙungiyar IOS ta ce ba gudu ba ja da baya kan ficewarta daga ƙungiyar ECOWAS. Shugabannin gwamnatin mulkin soji a Nijar, Mali da Burkina Faso sun ce ba za su koma ƙungiyar bunƙasa tattalin arzikin yammacin Afirka ta ECOWAS ba. Shugabannin uku sun gana a karon farko domin ƙulla wata haɗaka da za ta fuskanci ƙalubalen da suke fuskanta daga ƙasashe maƙwabtansu. A tsakanin shekarar 2020 zuwa shekarar 2023 ne sojoji suka ƙwace mulki a Mali, Burkina Faso da kuma Nijar a wata guguwar juyin mulki da yankin ya fama da ita. Dukkan ƙasashen uku da ke ƙarƙashin ƙawancen nan na Alliance of Sahel States suna fama da rikicin ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi, wanda kuma yana daga cikin dalilan da sojojin suka ce sun tilasta musu ƙwace mulki. Da yake jawabi a wajen taron ƙasashen uku a Nijar, shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya ce ƙasashen sun yanke shawarar kafa wata haɗaka da za ta kula da muradun jama'ar su ba tare da shishigin ƙasashen waje ba. Za mu samar da gamayya ta zaman lafiya da taimakon juna da kuma kawo ci gaba a bisa mutunta al'adunmu na Afirka, in ji Tchiani. A cikin watan Janairu ƙasashen suka sanar da shirinsu na ficewa daga ƙungiyar ECOWAS, wadda ita ma za ta gudanar da taro a yau Lahadi. Tchiani ya yi jawabi a gaban takwaransa na Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, da kuma na Mali, Kanar Assimi Goita. Da kuma dukkan waɗannan ƙasashe guda uku na gwamnatin soji sun yanke hulɗa da Faransa, tsohuwar uwargijiyarsu, inda yanzu haka suke ɗasawa da Rasha, Turkiya da kuma Iran. Taron ya gudana ne a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar, daidai lokacin da suka ƙaddamar da sabuwar ƙungiyar tasu a hukumance. Mahukunta a ƙasar Pakistan sun hana malaman musulunci wa'azi saboda sukar juna. Hukumomi a lardin Sindh na Pakistan sun haramta wa malaman addinin musulunci fiye da 140 yin wa'azi har na tsawon wata 2. Hukumomin sun ce sun ɗauki matakin ne don kaucewa ɓarkewar rikici sakamakon sukar juna da malaman ke yi, musamman cikin watan Muharram, wanda shine wata na farko a shekarar musulunci. Pakistan ƙasa ce da mabiya mazhabar sunna suka fi yawa, kuma ƙasar ta sha fuskantar rikici tsakanin ɓangarorin addini a cikin watan Muharram, inda ake yawan sukar mabiya mazhabar Shi'a marasa rinjaye a ƙasar. Wani jami'in gwamnatin ƙasar ya ce dokar ta haramta wa malaman tafiye-tafiye da yin wa'azi har tsawon wata 2 don hana sukar mazhabobin juna. Haka kuma gwamnatin lardin ta kuma buƙaci gwamnatin tarayya da dakatar da wasu shafukan sada zumunta a kwanaki 10 na farkon watan. A ƙasar Indiya kuwa zabtarewar ƙasa ta kashe mutum biyu. Zabtarewar ƙasar da aka samu sakamakon mamakon ruwan sama ta kashe mutum biyu a arewa maso gabashin ƙasar. A yanzu mutum 52 ne suka mutu a yankin Assam cikin makonnin baya-bayan nan sakamakon bala'o'in da ruwan sama ke haddasawa. Jami'ai sun ce fiye da mutum miliyan 2 ne lamarin ya shafa, inda ambaliya ta yi awon gaba da gidaje da gadoji tare da lalata abubuwan more rayuwa. An samu katsewar wutar lantarki a wasu sassan Assam. Jami'an gandun daji sun ce dabbobin dawa da dama sun mutu a gandun dajin Kaziranga sakamakon ƙaruwar ruwan sama. A ƙasar Jamus kuwa, baƙar fata na farko a majalisar dokokin ƙasar zai murabus saboda nuna wariyar launin fata. Ba Afirka na farko da ya taɓa zama ɗan majalisar dokokin Jamus, Ramba Diaby, ya ce ba zai tsaya takara a zaɓe mai zuwa ba. Ɗan majalisar ya ce ya ɗauki matakin ne domin samun ƙarin lokacin iyalinsa da samar da ayyukan yi ga matasa. Mr. Davy na jam'iyyar SDP ya shiga majalisar dokokin ƙasar a shekarar 2013 tare da Charles M. Hoba na jam'iyyar Christian Democrat. Zaɓen 'yan majalisar biyu waɗanda 'yan asalin Afirka ne ya kasance irinsa na farko a tarihin siyasar Jamus. Mutumin haifaffen ƙasar Senegal Ya koma gabashin Jamus a shekarar 1985 inda ya digiri na uku a fannin chemistry. To sai dai ɗan majalisar ya fuskanci tsangwamar wariyar launin fata a tsawon wa'adin mulkinsa, ciki har da harbin bindiga a ofishin mazaɓarsa tare da yi wa ma'aikatansa barazana, amma hakan bai hana shi jajircewa akan aikinsa ba, ko da yake ana ganin hakan na daga cikin dalilan da suka sanya shi ɗaukar matakin sauka daga mukamin. A cewarsa, a shekarun da suka gabata na fuskanci barazanar kisa, amma yanzu hakan zai zo ƙarshe. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran na zuwa muku ne daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryen ta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Rasha ta katsewa mutum 100,000 lantarki a ƙasar Ukraine. Harin Rasha akan cibiyar samar da lantarki ya jefa mutane 100,000 cikin duhu a garin Sumy da ke arewa maso yammacin Ukraine. Hukumomi sun ce ana aiki domin dawo da lantarkin a cibiyar Ukraine a birnin mai iyaka da Rasha. Babu rahoton mutuwa ko rusa wani waje na daban da cibiyar samar da lantarkin, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito. Rasha na ci gaba da kai hare-hare akan cibiyoyin makamashin Ukraine, lamarin da ya jefa mutane da dama cikin ƙarancin ruwan sha da kuma tsananin zafi. A cikin wata 3 kacal Ukraine ta tafka asarar wutar lantarkin da take samarwa, kuma kamfanin Ukraine mai samar da wutar ya ce harin Rasha na jirage marasa matuƙa ne suka haifar da wannan barna. Bugu da ƙari kuma jami'an ƙasar sun tabbatar da cewa harin Rashan ya katse hanyoyin ruwa a yankin na Sumy. Harin da aka kai a safiyar ranar Asabar ya kakkaɓo wayoyin lantarki da ke tura ruwan sha ga jama'a. An daɗe ana samun katsewar lantarki a yawancin Ukraine sakamakon hare-haren da Rashan ke kaiwa kan kayayyakin more rayuwa na ƙasar. Shi kuwa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce har yanzu shine ɗan takarar Democrat, babu gudu babu ja da baya, har ma ya sha alwashin doke takwaransa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump a zaɓen shugaban ƙasar da ke tafiya watan Nuwamba. Hakan na zuwa ne bayan kiraye-kirayen da wasu jigajigan jam'iyyar Democrat ke yi na cewa ya haƙura da takara sakamakon rashin taɓuka abin kirki a muhawararsa da abokin karawarsa Donald Trump. Mutum na baya-bayan nan da ya kira shi ne da majalisar wakilin mai ke kale. To sai dai cikin wani martani da ya mayar a shafinsa na X, shugaba Biden ya jaddada cewa shine cikakken ɗan takarar jam'iyyar. Sabon Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ce zai sanya muradun Birtaniya a gaba. Sabon Firaministan ya alƙawarta sanya muradun ƙasar a gaba saɓanin na jam'iyyarsa yayin da yake jawabi a taron manema labarai a fadar gwamnati jim kaɗan bayan kammala taron majalisar zartaswa na farko a gwamnatin sa. Mr. Starmer ya ce gwamnatin jam'iyyarsa ta Labour ta zo da sauye-sauye da za ta yi wa al'ummar Birtaniya. Ya ce zai yi aiki da 'yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban domin ciyar da ƙasar gaba ta fannoni daban-daban, ciki har da inganta tattalin arzikin ƙasar. Mr. Starmer ya ce shi ba ɗan siyasa ne mai nuna ƙabilanci ba, don haka ne ya ce zai jaddada wa ministocinsa su yi aiki tuƙuru don bautawa al'ummar Birtaniya. Mu ƙarƙare labaran namu da ƙasar Slovakia, inda firaministan ƙasar ya bayyana a karon farko bayan yunƙurin kashe shi da 'yan bindiga suka yi. An harbi Roberto Fico da bindiga a ranar 15 ga watan Mayu lokacin da yake gaisawa da mutanen cibiyar bunƙasa al'adu ta Handlova mai nisan kilomita 180 daga babban birnin ƙasar Bratislava. Daga nan ne aka garzaya da shi asibiti inda aka yi masa aiki, aka kuma ci gaba da duba lafiyarsa. A ranar Juma'a Mr. Fico ya bayyana a wani wajen biki a Bratislava inda ya yi wa jama'a jawabi. Cikin wani bidiyo da aka yada a kafafen sada zumunta, Mr. Fico ya ce ya yafe mutumin da ya kai masa harin kuma baya riƙe da shi a zuciyarsa. Labaran kenan, sai dai kafin mu salama ga tashin muhimman kanun labaran da kuka riga kuka kalla. A labaran namu kun ga yadda mambobin ƙungiyar IOS suka ce ba gudu ba ja da baya kan ficewar su daga ƙungiyar ECOWAS. Ita kuwa ƙasar Pakistan ta hana malaman musulunci wa'azi saboda sukar juna. A ƙasar Indiya kuwa zabtarewar ƙasa ta kashe mutum biyu. Shi kuwa wani ɗan majalisa baƙar fata ƙasar Jamus ya ce zai yi murabas saboda wariyar launin fata. A inda ƙasar Rasha ta katsewa mutum 100,000 lantarki a Ukraine. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu wani lafiya.